Babban manajan gudanar da ayyuka da tsare-tsaren yau da kullum na kamfanin albarkatun man fetur na ƙasa Najeriya, wato NNPCL, Bala Mai Jama'a Wunti, mutum ɗaya ne tamkar dubu a nan ƙasa Najeriya wanda ya zamo ma al'umma baiwa daga Allah. A matsayinsa na babban ƙusa a kamfanin NNPCL, Dr. Wunti ya jagoranci ƙirƙiro wasu dabarun tsare-tsare sabbi da yi ma wasu kwaskwarima, kamar inganta tsarin amfani da iskar gas domin samun makamashi mara gurɓatar da yanayi. Ya samar da tsarin rarraba kwangila bisa ƙa'ida, kuma ya fito da wata muhimmin tsarin sarrafa albarkatun man fetur ko da ya yi ƙasa da dala 10 duk ganga a kasuwan duniya. Tsarin shugabancin shi yasa ya tseratar da ƙasar nan daga tafka asarar biliyoyin naira da kuma janyo hankalin masu zuba hannun jari. Baya ga tarin gogewa da ƙwarewa na fiye da shekara 30 a masana'antar man fetur, Bala Wunti ya faɗaɗa tunanin shi a fannoni da dama. Ya samu ƙarfin gwiwa ne saboda yanda ya taso a maraya a jihar Bauchi. Wannan shugaba mai hangen nesa ya yi tsayuwar dakan da ya sa ya zamo mai nasara da ya sauya matsaloli zuwa nasarori. Ya kawo ma ƙasa Najeriya ci gaba mai amfani. Bala Wunti yana da yaƙinin cewa ilimi ba tsari ba ne kawai na rayuwa, sai dai ilimi shine rayuwa. Wannan haifaffen jihar Bauchin mai gwagwarmayan taimaka ma marasa ƙarfi da masu rauni ya sha alwashin zuba dukiyar da ya tara da gumin shi ne don ya taimaki rayuwar al'umma masu tsananin buƙata da talakawa don su samu cika burinsu na rayuwa na samun ingantaccen ilimin da zai amfani al'umma.
I thank them for that, but they never know what do I want. For me, what I want is what Allah wants for me. And that's the most important. And so I thank all of you for thinking that, okay, kuna ganin Allah ya sa fi haka, me fi haka? Allah ya san fi, ko? I mean, it's not by title. I can get anywhere. I can be president, but I can be useless to the community. I can also be somebody in the shop floor and still be more useful to the community. So it doesn't correspond, the fact that kana sama does not correspond to the impact on that mutane. Sometimes you are even more useful to people when you are down. And my objective is to help other people achieve their objectives. So, frankly, I appreciate all the wannan ɗin goodwill and the sauransu, amma just leave everything down of Allah. And that's why I want you guys to know that how you are starting, where you're coming from does not matter.
Kuma wannan ɓangare ne kawai inda Dr. Wunti ya mai da hankali gadan-gadan ta hanyar gidauniyar da ya samar, wato Wunti Alkhairi Ne Foundation. Ya bayar da tallafin karatu na scholarship ga 'ya'yan talakawa wanda suke fuskantar matsanancin halin rayuwa. Ya samar da cibiyar koyar da sana'o'i ma 'yan asalin jihar Bauchi, inda aka inganta wurin da kayan aiki na zamani domin sana'o'in ci gaban rayuwa. Bala Mai Jama'a Wunti bai tsaya nan ba, don kuwa ya samar da wani shiri na Bala Tech Fellowship, wanda shi ma wannan tsari ne na tallafin gidauniyarsa da yake ɗaukar nauyin karatun kimiyyar sarrafa kayayyaki da kasuwanci a kimiyyance, kimiyyar bayanin lissafi da ƙididdiga a kimiyya da sauransu. Ɗalibin da ya samu shahadan kammala karatu a fannin sarrafa sinadarai, wato chemistry, daga jami'a mafi shahara a nahiyar Afirka, wato Jami'ar Ahmadu Bello na Zaria, Ya hassasa wannan gidauniyar ne a shekara ta 2020. Tun daga wannan lokaci ta zamo tudun mun tsira ga al'umma masu rauni da buƙatar taimako. Ta wannan ne marayu da dama suka samu damar karatu kyauta, kuma suka samu kiwon lafiya kyauta da koyon sana'a duk a kyauta. Wannan gidauniya ta samar da tallafin rage raɗaɗin annoba ga dubban al'umma a faɗin Najeriya. Bala Mai Jama'a Wunti mutum ne mai tsananin riƙo da addini da matuƙar tsoron Allah. Ya ɗauki nauyin musabaƙan karatun Alƙur'ani mai girma da niyyar ɗaukaka karmar Allah da nuna mahimmancin Alƙur'ani mai girma da ƙarfafa al'ummar musulmi wurin riƙo da hanyar Allah da koyi da koyarwar Islama. Wannan mutum da ya taɓa riƙe babban darakta kuma manajan man fetur a kamfanin man fetur na ƙasa. Ɗaya daga cikin muhimman rawan da ya taka shine gina cibiyar Sheikh Tahir Usman Bauchi. Cibiyar koyar da addini ne na zamani da babu irinsa a faɗin nahiyar Afirka. Wannan cibiya tana da girman ɗaukan masallata 6,000, kuma duk a cikinta akwai makarantar Islamiyya mai ɗakin karatu 18, da katafaren ɗakin taro na zamani, da tsararren gidan liman, da ɗakin nazari wato library, da ɗakin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computer lab da sauransu. A fannin inganta rayuwar al'umma kuwa, Bala Mai Jama'a Wunti ya samar da kayayyakin abinci ga marasa ƙarfi a matsayin tallafi, musamman a wata mai alfarma wato watan Ramadana. Duk don ya sauƙaƙa ma al'umma a wannan tsananin da ake ciki na rayuwa. Dr. Wunti mutum mai tsananin tausayin al'umma wanda ɗalibin kasuwanci ne a makarantar Harvard, ya ba ma gidauniyar shi umarnin rarraba ma manoma buhunan taki 60,000 a ƙananan hukumomi 20 da ke jihar Bauchi. Wannan wani yunƙuri ne don ganin manoma sun inganta amfanin gonansu. Tabbas wannan adalci ya ƙarfafi Bala Mai Jama'a Wunti na zamowa mai nasara. Ya nuna halin tausayawa da jin ƙan al'umma ta hanyar sadaukarwa ga jama'a. Ko shakka babu, ya cika shugaba mai jin ƙai da al'ummar jihar Bauchi da ƙasa Najeriya ke amfana daga gare shi. Baya ga giggina makarantu, ya miƙa hannunsa ga tallafin kiwon lafiya ga al'umma da wannan aikace-aikace bai kai gare su ba. Bala Wunti yana da hangen nesa da tallafa ma ayyukan al'umma, kuma ya tabbatar da cewa al'umma sun ci gaba da samun ingantaccen ilimi da kiwon lafiya. Tsare-tsaren shi ya tallafa wurin fitar da mutane da ba su da adadi daga ƙangin talauci ta hanyar samun ingantaccen ilimi da sana'ar hannu na bunƙasa tattalin arziki, musamman ga mata da matasa. Kowane zamani Allah yakan albarkace su da mutane masu kawo ma al'ummar ci gaba, mutane masu fito da ni'imomin Ubangiji ga jama'a, kuma su zamo masu jin daɗin irin taimakon da suke ma al'umma. Tabbas Bala Wunti ya zamo ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane ƙalilan da ya kamata mu yi alfahari da su a wannan zamani da muke ciki a yanzu. Bai kamata mu makance kuma mu butulce da irin wannan alkhairi nasa ba. Shin ya kamata mu shigo da shi madafun iko? Tabbas irin wannan nagarta nashi ya yaɗu ga al'umma. Ba gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihar Bauchi ba, dukansu sun yi nawa wurin karrama wannan ɗa mai albarka da ya bambanta da irin tsare-tsaren shi na a zo a gani. Ya ku al'ummar mata da matasan jihar Bauchi masu kaifin tunani, wannan shine mutumin da ya daidai da zamanin da muke ciki. Dr. Bala Muhammad Wunti, muna godiya. Wannan saƙo ne daga Alhaji Adamu Jika, Director Display.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.